Bari nuna muku hanya da za ku yi amfani da Gemini wajen ƙirƙirar bidiyo na Veo 3 a kyauta ba tare da kun biya ko sisi ba. Kamar yadda aka sani, Gemini dai ɗaya ne daga cikin manya-manyan AI waɗanda suke ba da dama ke ƙirƙirar bidiyo, hotuna da sauran dukkan wasu abubuwa. To sai dai idan za ka yi creating bidiyo, dole sai ya kasance ka ɗora ATM ɗinka domin ka yi subscribing, ta inda su baka wata ɗaya kana amfani da Veo 3 wajen ƙirƙirar bidiyo na Veo 3 a kyauta. Daga baya idan watan ya ƙare, sai su ɗauki kuɗi domin ka ci gaba da amfani da shi. To a wannan bidiyon zan nuna muku hanyar da ku yi amfani da Gemini wajen ƙirƙirar bidiyo na Veo 3 ba tare da kun biya ko sisi ba. Wannan hanyar za ta ba ku damar ku yi creating na bidiyo aƙalla guda 10 ko sama da haka a wata. Duk bayan wata za ku iya yi, kuma idan ya ƙare, wato sai wata. Sannan kuma ku iya sauya Gmail da inda ku ci gaba da amfani da shi ba tare da kun jira watan ya sake yi ba. Kun ga wannan hanya ce mai sauƙi da ta baka dama ka ƙirƙiri bidiyo na Veo 3. Kasancewar bidiyo na Veo 3 shine bidiyo wanda ya kasance yana motsi kuma yana magana kamar da yadda kuke gani, wanda bidiyo ne kamar na gaske, sannan kuma baya wuce sakan 8. To dan da ka yi creating guda 10, kun ga kenan za ka iya haɗa shi har ya kasance ka tada bidiyo wanda ka iya content da shi. Da haka sai a kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ku yi wannan abu cikin sauƙi. Kada a manta a yi follow, sannan a yi sharing, kuma a yi liking, sannan a yi sharing domin wasu masu amfana.
Farko ka shiga cikin browser ka, sai ka shiga wajen rubutu kamar yadda kake gani, sai ka rubuta labs.google/fx. Bayan ka danna zai buɗe kamar yadda kake gani. To sai ka shiga nan da aka rubuta wato Whisk ɗin nan, sai ka danna shi, ka shiga nan da aka rubuta launch Whisk. Bayan ka danna sai ka ɗan jira kaɗan, daga nan zai kawo maka nan wurin, sai ka danna wato enter tools ɗin nan, sai ka danna. Bayan ka danna kamar yadda kuke gani, sai ka ɗan jira kaɗan, daga nan zai baka damar da zai baka wajen da aka zaɓi wato Gmail ɗinka wanda kake so ka yi sign up da shi, wanda za su baka wannan credit ɗin guda 100 kenan. So bayan ka zaɓi Gmail ɗin, daga nan sai ka koma da baya, wato ka yi back ka dawo ainihin shafin, wato nan kenan. Bayan ya dawo da kai nan, to abu na farko da aka fara yi, za ka taɓa kan Gmail ɗin naka haka. Idan ka taɓa shi, wato nan ka ɗan taɓa, za ka ga wato Gmail ɗin naka ya hau. Yanzu abu na gaba sai ka zo ka danna wannan wuri, gashi wannan ƴar arrow ɗin, sai ka danna kamar haka kamar yadda kuke ga. Bayan ka danna zai kawo maka nan wurin, sai ka shiga nan da aka rubuta flow, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna sai ka jira, to zai buɗe maka. Wannan wurin a nan ne zai baka dama da ka yi creating na bidiyo a kyauta ta hanyar da suka baka wato credit guda 100. Wanda idan ka danna wajen alamun Gmail ɗin naka, za ka ga credit ɗin gashi nan, AI credit guda 100, wanda da shi ne za ka yi upgrading, ko mu ce da shi ne za ka yi creating na bidiyo na Veo 3. To domin ƙirƙirar sai ka shiga nan inda aka rubuta new project, sai ka danna kamar haka. Bacin ka danna sai ka jira, daga nan zai fara loading, to zai buɗe maka. Nan shine wajen ƙirƙirar, gashi nan text to video, sai ka rubuta duk abin da kake so domin ya ma generating na video. Rubutawa za ka yi amfani da wato ChatGPT, ka je ka bashi labarin ka da kake so ya ƙirƙira ma prompt. Sai za ka iya rubuta ma da Hausa, ka ce baka prompt da Turanci, sai ka zo ka sa a nan. So sannan kuma idan ka taɓa wannan wurin, nan wurin ka taɓa kenan, akwai inda aka rubuta wato frame to video. Shi kuma za ka shiga sai ka ɗauko hotuna ko hoto idan kana da shi, sai ka ɗora, shi ma zai iya zama hoto zuwa bidiyo duka da wannan hanyar. To yanzu tunda rubutu ne, already dama muna da prompt ɗinmu wanda muka samo daga ChatGPT, sai mu zuba shi a nan wurin kamar yadda kuke gani mun yi paste ɗinsa. Daga nan sai mu danna wannan alamar arrow ɗin gata, sai mu danna kamar haka. Bacin mun danna, to daga nan zai fara mana generating na wannan bidiyon da muka ƙirƙira. Shi ƙirƙirar prompt ɗin za ka iya zuwa cikin shi ChatGPT, shi kuma ya ƙirƙira ma shi, ka faɗa mar yanayin yanda kake so. Za ka iya rubuta masa da Hausa kamar yadda na faɗa muku. Bayan ka rubuta masa sai ya maida ma shi Turanci, sai ka zo ka sa a nan. Idan kuma hotuna ne da kai, shi ma za ka danna nan sai ka zaɓa kamar dai yadda na nuna muku. To daga nan dai zai fara maka generating na bidiyo, wanda idan ka duba credit naka, idan ya gama za ka ga sun fara taɓa ma credit ɗin, saboda ai guda 100 ne. Kun ga yanzu sun ɗau guda 20, saura wato guda 80 kenan. Kuma idan ya ƙare zan iya ɗora wani Gmail ɗin na yi amfani da shi, ba sai na jira wata ya yi ba. So wannan wurin da kuke gani har sai ya je 100 sannan zai gama generating na wannan bidiyo naka kamar yadda kake gani. Yauwa, kamar yadda kake gani zai ci gaba da counting, idan ya gama zai ƙirƙira maka bidiyon ka. Saboda haka gashi nan ya zo 99, za ka jira shi ya kammala har sai ya je wato 100, sannan zai baka damar da zai wato zai generating, zai gama generating ta yanda aka samu damar da aka sauke shi akan wayarka. So yanzu alhamdulillah, kamar yadda kuke gani gashi nan ya gama. Dama abin da na ce mar wannan abin da kuke gani shine abin da na rubuta masa. Saboda haka idan ka danna nan play, wato zai play domin ka ga yanayin yadda bidiyon ya kasance. Wato zai akwai magana, akwai motsi, akwai komai da komai, gashi kamar yadda kuke gani dama Na rubuta ne domin mu yi gwadi. So idan za ka yi download ɗinsa, za ka taɓa wato nan alamar, akwai alamar download da za ka taɓa, sai ka yi download ɗinsa a wato nan wurin kenan. To wannan shine yanda za ku yi creating na bidiyo na Veo 3 ba tare da kun yi amfani da wato ATM ɗinku an ɗauki kuɗi ba. Mun gode, kada a manta a yi sharing domin wasu ma su amfana.